A yau Talata ne gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin Kuwait suka rattaba hannu akan wata muhimman yarjejeniya ta zirga-zirgar jiragen sama, tare da tabbatar da aniyarsu ta yin haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen duniya a fannin sufurin jiragen sama. Taron, wanda aka gudanar a Hilton Riyadh da ke ƙasar Saudiyya a lokacin taron COP28, ministan sufurin jiragen sama da kuma raya sararin samaniya Festus Keyamo ya yaba da shi a matsayin wani muhimmin lokaci na hulɗa da diflomasiyya. Yarjejeniyar an shirya ta ne domin inganta cuɗanya tare da inganta haɗin gwiwar tattalin arziki a tsakanin ƙasashen biyu. Biyo bayan mummunan harin da jirgin sama aka kai a unguwar Tudun Biri da ke jihar Kaduna, babban hafsin sojin ƙasa Laftanar General Taoreed Lagbaja ya kai ziyarar jaje a yau Talata. Da yake ganawa da shugabannin al'ummar da suka hada da ɗan Galadiman Zazzau da kuma hakimin Rigasa Architect Aminu Idris. Lagbaja ya nuna matuƙar nadama tare da ba da haƙuri akan yadda aka yi mummunan hasara da kuma harin jirgin ya yi. A yayin ziyarar, Lagbaja ya kuma je asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke Kaduna, inda ya nuna damuwarsa akan yadda waɗanda abin ya shafa ke samun kulawar gaggawa. Nan take ya bayar da tallafi domin tallafa musu tare da jaddada aniyar sojoji na ganin an shawo kan lamarin. Shugaban ƙungiyar ASUU reshen Jami'ar Ibadan, Farfesa Ayo Akinwole, ya bayyana damuwarsa akan ƙarancin ma'aikata a sassa daban-daban na jami'o'in gwamnati a Najeriya. Akinwale ya danganta murabus ɗin da wasu ma'aikata ke yi na rashin biyan albashi ko jinkiri, rashin biyan alawus-alawus, rashin isassun kayayyakin more rayuwa da kuma rashin mutunta fannin ilimi. Ya yi kira da a gaggauta ɗaukar mataki, yana mai bada shawarar cewa a magance waɗannan batutuwa da suka haɗa da sake duba tsarin su, albashi, ababen more rayuwa suna da matuƙar muhimmanci wajen ganin an riƙe ƙwararrun malamai. Adadin waɗanda suka mutu a sakamakon aman wuta a Indonesia ya kai 22, yayin da masu aikin ceto suka gano ƙarin gawawwakin mutane tara. Ana ci gaba da neman mutane 10 da suka ɓace a tsaunin Merapi, kuma an dakatar da haka ne saboda rashin tsaro. A zuwa yammacin yau, jami'an sun tabbatar da an gano gawawwakin mutane tara, inda har yanzu ba a ji ɗuriyan wani mutum guda ba, yayin da wasu ma'aikata guda 12 suka jirkita kuma suke samun kulawa a asibitocin. Ahmad Rifandi, shugaban ofishi na sa ido a Merapi, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa a ranar Talata kaɗai aka samu fashewar wasu abubuwa guda biyar, lamarin da ya ƙara dagula ayyukan ceto. Ɗan wasan gaba da Super Eagles Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa na shekara ta 2023 a bikin AIC Oscar del Calcio Award. Muhimman rawan da ya taka a gasar Serie A ta farko a Napoli a cikin shekaru 33, wanda ya zira ƙwallaye guda 26 a gasar, ya samu karramawa a bikin bayar da kyautan ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Italiya a daren Litinin. An sanar da nasarar ɗan wasan mai shekaru 24 ta hanyar Twitter daga masu shirya gasar.